Alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan hakan wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa wannan yammaci na 11 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 62 cikin wannan sura mai albarka, suratul Zukhruf. Yau kuma za mu tashi ta 63, amma kafin haka akwai bashi tun na shekaran jiya a kanmu dangane da maganar addu'ar da ake yi idan za a yi tafiya. Idan ba ku manta ba, lokacin da muke cikin tafsirin wato ainihin ayoyi tun daga na wato ainihin 12 zuwa 13 har zuwa 14, mun yi magana akan ladubban tafiya. To idan mutum zai yi tafiya, idan mutum zai hau abin hawa, farko dai dama an buƙatar yayi bismillah. An gane ko? Bismillah ɗin nan zai ce bismillahi, ba sai ya ƙarasa cewa Bismillahir rahmanir rahim ba. Da bismillar hawa abin hawa, da bismillar cin abinci, da bismillah ta fara alwala, dukkan su ana takaitawa ne akan lafzul jalala. Haka hadisi ya nuna. Bismillahi, ba sai ka karasa Bismillahir rahmanir rahim ba. Na farko kenan. Idan mutum ya riga ya hau abin, sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har sau uku. Sannan sai ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan dukkan zirga-zirgar da zaka yi ta cikin gari ce, wannan ya wadatar. To amma idan abin ya shafi akwai tafiya, zaka bar gari ne, bayan ka hau abin hawa din ka karanta dukkan waɗancan al'amura, to sai ka ƙara da wannan addu'a ta gaba. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha watwi anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inni a'udhu bika min wa'asa'i safar wa ka'abati al-manzar wa su'il munqalab fil mali wal ahli. To sai mutum ya ci gaba da tafiya, sawa'un shine mai abin hawa din, a'a tuka shi ake, shi ke tukawa da kansa, na haya ne, na shi ne na kansa, abin da zai kenan. Da zaran ka shiga mota za ka yi tafiya, abin da za ka yi kenan. Amma idan kawai zirga-zirga ce ta cikin gida, daga bismillahi sai Allahu akbar guda uku, sai subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, shikenan ka riga wa inna ila rabbina lamunqalibun, ka gama. In zaka bar gari to shine sai ka karanta wancan addu'a da muka ambata. Idan mutum ya dawo daga tafiya, ka dawo gida ka sauka a tasha, ko ka dawo gida motar ka ce an riga an buɗe gareji, kana fitowa kafin ka ce komai sai ka sake karanta cewa Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa wa min al'amali ma tarda, har zuwa ƙarshe wannan addu'ar ta tafiya din sai ka sake maimaita ta. Sannan kuma sai ka ce ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Ayibun ta'ibun abiduna li rabbina hamidun. To shikenan addu'ar dawowa kenan. To yana da kyau, mustahabi ne sai ka fara da masallaci kafin ka je gida, ka je masallaci ka yi sallar nafila raka'a biyu, ko da lokacin karhancin nafila ne ya halatta kai. Sannan kuma kafin lokacin ka riga ka aika mutanen gida a faɗa ga kanan ka zo, da a yi shirin da ya kamata a tare ka, an tanadar maka dan abinci ko abin sha da sauransu, an yi ado domin zuwan ka dan a yi maka oyoyo sannu da zuwa kafin ka gama nafila kenan. To wannan addu'a kamar yadda na karanta ta haka shine sai na rubuce ta a jikin takarda kamar yadda za ku iya gani, kuma aka sa waɗansu suka rubuta da kwamfuta. Bayan na rubuta ta da bakin a larabcanta, to kuma sai na rubuta transliteration ɗinta don saboda waɗanda ba sa iya karanta baki sosai za su iya karanta ta da gwalagwalan rubutu ga nan na kwamfuta, ga addu'ar da larabcinta, ga transliteration ɗinta wato da turanci kenan, nan ma haka, nan ma haka, kamar yadda za ku iya gani. Ina fata an fahimta. To nan kuma tunan na riga na bayar da ita ga su wane ne mutanen shabab, za su yi photocopy kowa ya samu, sai a ba su kuɗin photocopy sai a karɓa. In kuma sun ga dama za su bayar sadaka fi sabilillahi, to su suka ga dama. Wannan dai ta hannuna tun da guda ɗaya ce yanzu ban san yadda za a yi da ita ba. In baka? Eh?
Wannan kabarbari guda uku ne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, annan zaka tsaya. Eh, duk na rubuta a jiki. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. In kuna da waɗansu addu'o'i da kuke buƙata ku yi ko kuna bukatan ku ji, ina ɗan ƙaramin littafi da na je a nan, akwai ƙaramin littafi da na shigo da shi. Ko yana cikin littafin, oh gashi nan gurin, akwai ƙaramin littafi da na shigo. Duk wanda yake bukatan karin bayani to kuma akwai sunnoni da daban-daban wanda suka shafi wannan, za ka iya samun su cikin littafin al-azkar da Allah masu surutu ku yi haƙuri. Za ku iya samu cikin littafin al-azkar na Imam Nawawi, za ku iya samu cikin littafin al-Kalim Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, za ku iya samu cikin littafin Al-Wabil Sayyib, za ku iya samu cikin littafin Tuhfatul Zakirin na Imam Shaukani. Dukkanin su hadisai ingantattu da aka tara waɗanda suke nuna ladabin tafiya idan mutum zai tafiya ko ladabin bankwana da shi idan mutum zai tafiya din. Ba za mu iya kawo su gaba ɗaya, mun rubuta wanda mutum zai iya riƙewa ne kawai lokaci guda. Wanda yake son yalwatawa sai ya koma waɗancan littattafan. Sannan sai mai tambaya ta biyu wanda yake cewa ka yi bayanin cewa idan mutum ya addu'a zai wa mutane addu'a ne fi sabilillahi ba tare da ya karɓi kuɗin addu'a ba. To ya za a yi da sahabbin da suka je suka yi wa wani tofi kuma aka ba su sadaka kuma suka karɓa, ko kuma aka ba su wani abu suka karɓa? Bambanci, akwai bambanci tsakanin addu'a ta yau da gobe da kuma abin da ake kira ruqya. Ruqya ya halatta ka karɓi kuɗi, ita ma inda za ka yi sadaka shikenan, tunda manzo Allah ya ce man istata minkum an yanfa akahu falyanfa'ahu. To amma idan ka karɓi wani abu sakamakon ruqyar ka baka yi laifi ba, amma addu'a ta yau da gobe baka da hadisi ko da ifi da wani sahabi ya taɓa yin addu'a aka biya shi. Wancan ruqya suka yi. Ruqya kuma da manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, la ruqyata illa min ainin aw huma. Wato galibin ruqya ana yin ta ne dangane da abin da ya shafi ainu, kambun baka, ko kuma huma, wato wani abu mai dafi ya cije ka, kamar maciji ko kunama ko dukkan wani abu ma'abucin dafi. To sahabbai sun zo wani gari a ba su masauki, sai aka hana su masauki. Suka sauka a bayan gari, sai wani abu mai dafi, maciji ko kunama, ya ciji shugaban wannan garin. Sai aka je wurin su cewa kuna da magani ku ba mu, shin a cikin ku akwai wanda ya iya wani abu wanda za mu magance? Sai wani ce eh ni na iya, amma ba zan yi kyauta ba tunda kun ba ku ba mu masauki ba. Zan zo in yi masa ruƙuya amma sai in kun ce za ku ba mu kaza. Fa ja'alu lahum qati'an min al-ghanam, suka ware garke guda tunda shugaban gari ne, suka ce inda an masa ruƙuya ya warke sun ba da garke guda na tumaki. Yadda wata ruwaya ta nuna, wata ruwaya ta nuna tunkiya ɗaya, amma dai qati'an min al-ghanam. Shikenan ya je karanta masa suratul Fatiha, ya tofa masa kuma Allah ya warkar da shi. Da aka ba su wannan ba su fara ci ba, suka ce mu je wajen annabi mu ji tukuna, mu ba shi labarin me ya faru. Suka je suka labartawa annabi, sai manzon Allah ya tambaye shi ma adraka annaha ruqya, waye sanar da kai cewa Fatiha ana yin ruqya da ita, tofi da ita wanda idan wani abu ya faru makamancin wannan? Sai ce ku je ku yanka tunkiyar, idan kun yanka ne ma ku kawo mun karfa sa'i. Sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya nuna halacci kenan. To kaga wannan ba addu'a ce irin ta yau da gobe ba, ruqya ce. Dan saboda haka ba za ka kafa hujja da ita kan wannan ba. Tambaya ta uku ta ƙarshe, sai wata baiwar Allah ce ta rubuto cewa wai mijinta baya wanka baya wanki. To ya halatta idan ya neme ta ta ki sauraron sa ko bai halatta ba? A gaskiya kan bai kyauta ba. Dukkan wanda baya wanka akan kari, baya wanki akan kari, to wannan ai sai ka zama wani karkuzu ko ba ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son tsafta. An tambaye ummina Aisha radiyallahu anha cewa me annabi ke fara yi idan ya shigo gida? Tace bayan annabi ya sallama ya shigo gida, farkon abin da yake fara yi sai ɗauki asuwaki ya goge hakoransa. Sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ana bukatan ka rinka yin tsafta. An ga Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin su ya dawo daga tafiya ya tsaya a ƙofar gida, ya ɗauko madubi yana gyara gashin kansa yana daidaita shi. Aka ce me kuma kai mutane za su fita daga gida suna ado, kai za ka shiga sannan kake ado? Yace ina so in yi mata ado ne ta gani yadda nake son ita ma ta mun ado in gani. Da haka bai dace ba, baya cikin tsari na addinin musulunci mutum ya zauna cikin da tsafta, ya zauna cikin datti kai ba tare da ya tsafta ba, ya zauna da datti cikin tufafinsa ko datti a cikin jikinsa. Ai abin kunya ne ma matar ka ta zo ta raka ka da daddare, ko kai ka je ɗakin ta da daddare za ku kwanta kuma kai baka yi wanka ba, baka yi aswaki ba, kazanta ce ai. Ai ya kamata ka yi wanka, ai ya kamata ka sa turare. Manzon Allah duk cikin abin da ke duniya ba abin da ke kayatar da shi irin ababai guda biyu, mace ta halal da turare. Haka manzon Allah ya ce.
Duk cikin kayayyakin duniyar ku ya ce ku bani wannan ku bar sauran. Na fi ƙaunarsu sama da komai. Shi yasa ko da yara suna wasa annabi ya zo wucewa ya dafa kan yaro, akan gane wannan yaron annabi ya dafa shi, dan za a je na kanshi a tsakankanin sauran yara. To dan mutum zai tsaya ya zama kazami? Addinin musulunci addini ne na tsafta. Alwala guda biyar ɗin ayi ne duk ba tsafta take koya mana ba. Duk inda yake ɗaukan datti sai da aka ce ka wanke hannu saboda yawan gaisa da jama'a, ko mutane waɗansu kazame ne, wani ya ɗauko ta sono a hancinsa ya zo kun gaisa, wani ya kwakwal hancin kunnensa ya zo kun gaisa. Idan kai alwala ba ka gama da shi ba? Alwala guda biyar a yini. Sannan ga shaƙa ruwa, kaga duk dattin hanci zai fita, ga kuma shafar kunne duk dattin kunne zai fita, ga wanke abin nan, ga shafar kai duk kula ta hau kai za ta fita. Wannan kenan. Sannan ga wanka da aka shar'anta maka rinka yi a cikin al'amuran mu da haka aka sa wanka, wanka idan jinin al'ada ya ɗauke, wanka idan jinin biki ya ɗauke, wanka na jinin istihada, wanka na juma'a, wanka na idi, wanka na kaza, wanka na kaza, duk gashi nan gurin. Dan haka wannan kan idan kin yi masa yaji, idan ya ce saboda mai ce ai ba komai yasa ne maka yaji ba dan saboda baka wanka, babu laifi. In kuma kina da wata dabara da zaki sa yayi wanka, to sai ki masa dabara sai ya wanka. Shine da ya shigo gida dama kin riga kin tanada abinci kin ajiye masa, yana cin abinci, bawan Allah ka gaji, wallahi ga ruwan wanka ma na dumama maka. Kin dumama ruwan wanka kin je kin kai masa ban daki. Yadda ka gaji ɗin nan ma ko cuɗa ka zan yi ne bawan Allah, ai ya kamata a ce kayi wanka. Duk ya halatta, kar ki ji wani kunya ki cuci kanki. Ki yi duk dabarar da zaki sa ya wanka dan ke ma ki more. Dai idan yana cikin kazanta ba za ki more ba ke ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin bokiti guda yake wanka shi da matansa. Bokiti guda shi ya ɗiba, Aisha ta ɗauka, ta ɗiba radiyallahu anha sallallahu alaihi wasallam. Da haka gaskiya bai dace irin abin da mazaje suke yi na kazanta ɗin nan ba, mutum ya ƙyale haƙoransa da gajaja ba tare da ya amfani da brush ko kuma aswaki ba. Manzon Allah ce ba dan ka musgunawa al'ummata ba da na umarce su da yin aswaki a wurin kowace sallah. Aswaki ka tsaftace haƙoranka. Ko manzon Allah ya koya maka cikin kowane kwana 40 ka yanke farce, ka gyara gashin hamata, ka gyara gashin gaba. Duk wannan ba tsafta bace ba. Kuma ya nuna cewa abu guda 10 suna cikin fitra, ga shaƙa ruwa, ga fyatewa, ga kurkure baki, ga kankare gashin hamata, ga kankare gashin gaba, ga menene ga menene, ya lissafa su, ga yanke akaifa wato farata kenan. Manzon Allah ya ce wannan duk suna cikin tsarki. Ta za ka zauna ko da farce zako zako, ko ka zauna ga hamata gashi buzu buzu, duk kana wari kamar bunsuru, sannan kuma ka ce za ka je wurin matarka ta saurare ka tsakani da Allah. Gaskiya waɗansu mazajen ba sa zauna. Wallahi idan ka je ziyartar wani a gida da kayi sallama sai ga fito daga shi sai wani gajeren wando da wata babbar riga babu jamfa kamar an kwato daga bakin kura, kuma kansa bai burushi ba, kuma ga kwamsa a hanci, ga abin a idansa, ga menene, wai a gida yake ba sai ya ado ba, sai in zai fita ne zai ado. Wannan baya cikin tsarin koyarwar addinin musulunci. Addinin musulunci tsafta yake so, addinin musulunci gaye yake so. Ai yana da kyau wata rana a wuki an matarka na tsammanin rannan ba zuwa ofis, kawai ta ka tashi ƙarfe 9 ka yi wanka, ka sanya ado, ka yi ado, ka fesa turare, ina zuwa an gayyace ka daura aure ne? Ita wallahi ke kadai kawai ne wa ado yau dan ke ma ki shakata. Duk wannan adon gaba ɗaya naki ne. Wallahi sai ka ga dariya har wajen kunne. Waɗansu ba su iya siyasar ma yadda za su zauna ba, waɗansu ba su iya siyasar ma yadda za su zauna da matansu, ya kasance tana tunanin kama ko tafiya kai ba. In dai baka ado to zaka sa matarka ta rinka leke tana kallon mai ado. Wani ya karya hula dan kai baka karya mata hula. Gaskiya bai dace irin abin da mazaje suke yi na kazanta ɗin nan ba, mutum ya ƙyale haƙoransa da gajaja ba tare da ya amfani da brush ko kuma aswaki ba. Manzo Allah ce ba dan ka musgunawa al'ummata ba da na umarce su da yin aswaki a wurin kowace sallah. Aswaki ka tsaftace haƙoranka. Ko manzo Allah ya koya maka cikin kowane kwana 40 ka yanke farce, ka gyara gashin hamata, ka gyara gashin gaba. Duk wannan ba tsafta bace ba. Kuma ya nuna cewa abu guda 10 suna cikin fitra, ga shaƙa ruwa, ga fyatewa, ga kurkure baki, ga kankare gashin hamata, ga kankare gashin gaba, ga menene ga menene, ya lissafa su, ga yanke akaifa wato farata kenan. Manzon Allah ya ce wannan duk suna cikin tsarki. Ta za ka zauna ko da farce zako zako, ko ka zauna ga hamata gashi buzu buzu, duk kana wari kamar bunsuru, sannan kuma ka ce za ka je wurin matarka ta saurare ka tsakani da Allah.
Gaskiya waɗansu mazajen ba sa zauna. Wallahi idan ka je ziyartar wani a gida da kayi sallama sai ya fito daga shi sai wani gajeren wando da wata babbar riga babu jamfa kamar an kwato daga bakin kura, kuma kansa bai burushi ba, kuma ga kwamtsa a hanci ga abin a idansa ga menene, wai a gida yake ba sai ya ado ba, sai in zai fita ne zai ado. Wannan baya cikin tsarin koyarwar addinin musulunci. Addinin musulunci tsafta yake so, addinin musulunci gaye yake so. Ai yana da kyau wata rana a wuki an matarka na tsammanin rannan ba zuwa ofis, kawai ta ka tashi ƙarfe 9 ka yi wanka, ka sanya ado, ka yi ado, ka fesa turare, ina zuwa an gayyace ka daura aure ne? Ce wallahi ke kadai kawai ne wa ado yau dan ke ma ki shakata, duk wannan adon gaba ɗaya naki ne. Wallahi sai ka ga dariya har wajen kunni. Waɗansu ba su iya siyasar ma yadda za su zauna ba, waɗansu ba su iya siyasar ma yadda za su zauna da matansu, ya kasance tana tunanin kama ko tafiya kai ba. In dai baka ado to zaka sa matarka ta rinka leke tana kallon mai ado. Wani ya karya hula dan kai baka karya mata hula a gida ba. Wani ya gyara gashin jikinsa kai baka gyara naka ba. Wani na kanshin turare kai baka kanshin turare. Sai ga matarka tana leke dan baka gamsar da ita ba. Dan banda ci da sha ba wannan ne kaɗai mace ke buƙata ba wajen rayuwar auratayya. Akwai al'amura daban-daban, ka sa ta dariya, ka burge ta, ka yi mata duk waɗannan sai ka gamsar da ita kar ta bukace su a wurin wani. Akwai lokacin da mace za ta yi ƙarya za ta je asibiti ba dan komai ba, so take ta fita ta burge wani ko wani ya burge ta. Da haka yana da kyau ka yi siyasa wani lokaci, matarka idan ta yi ado ta sa kaya a cikin gida ka ce kai yau ko kin burge ni ko zan fita ko yau, sai ka zuga take nan ta ji daɗi. Idan baka faɗi wannan ba tana buƙatar wannan kalmar sai ta fita unguwa ta nuna dan a gani. Amma in ka faɗa ba sai ta je unguwa ba, ka riga ka gamsar da ita, ka kosar da buƙatar ta. Allah sa dai mu gane. Sauran abubuwan sai kun biya a faɗa nan gaba ko.